العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imam Abu Isa At-Tirmidhi. A yau insha Allah za mu yi darasi na huɗu, kuma muna ƙarshen babu khalqi ko babu ma ja'a fi khalqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ya zo wajen siffanta halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na nawa na ce ne? To na uku, darasi na uku. Za mu tashi haddathana Abu Musa Muhammad bin Musanna قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن سماك بن حرب قال سمعت جابر بن سمرة يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ضليع الفم أشكل العين منحوس العقب. وانا حديث جابر بن سمرة يقول yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato Simaku bin Harb ya ce samitu Jabir bin Samira, na ji Jabir dan Samira ya kulu yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bari alfami, manzala sa mai girman baki, wato bakinsa ba dan ƙarami ne haka ba, kuma ba mai katon baki wanda yake nuna muni ba, shine ma'anan bari. Bakinsa yana da girma daidai yadda ake so. Kamar yadda muka faɗa, idan baki yana da girma ya fi fitar da magana yadda ake so. Ashkalal aini, mai tsawon tsagon ido ne, wato wannan ɗan idonsa haka yana da tsawo, ba irin ɗan mai ƙananan ido ba ne. Mun karanta a can baya cewa idonsa manya ne, to manyan ba kuma manya ma manya haka na tudu ba, wannan ɗan tsagon yana da tsawo, duk kala ne na kyau. Sannan manhusal aqibi, mai shafaffen ƙarshen ƙafa ne, ana nufin mai ƙarancin naman ƙarshen gaba a ƙarshen ƙafa. Dun duniyar mutum wani za ka ga akwai wani nama da yake taruwa a ta bayan, to shi ma siffa ce ta muni. To maza su ma bai da irin wannan nama, idan kafansa daidai take, naman bai da yawa. Kenan fiskansa mai kyau ne, kafafuwansa ma masu kyau ne. Duka wannan ci gaba ne wajen siffanta yadda halittar manzo Allah sa take. Qala Shu'ba, Shu'ba wanda ya rawaito hadisin daga Simak, ya ce qultu li Simak, na ga Simak bin Harb, ma bari'ul fami, me ma'anan bari'ul fami? Qala azimul fami, mai girman baki. Alfamu ba alfamu ba kamar yadda wasu suke karanta, alfamu ba mai dan ƙaramin baki. Qultu, sai nace wa ma ashkalu aini, me ma'anan ashkalu aini? Qala tawilu shaqqil aini, mai tsawon tsagon ido. Qultu, sai nace wa ma manhusul aqibi? Qala qalilu lahmil aqibi, mai ƙarancin naman wato dunduniya, shine ƙarshen kafa ta baya. Wannan hadisi ingantacce ne kuma Imam Muslim ma ya rawaito shi. Hadisi na gaba, haddathana Hannad ibn Sarri qala haddathana Abthar bin al-Qasim an Ash'atha ya'ni ibn Sawwar an Abi Ishaq an Jabir ibn Samura قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة إضحيان وعليه حلة حمراء، فجعلت أنظر إليه إلى القمر فلهو عندي أحسن من القمر. وانا حديث شيمان جابر بن سمرة رضي الله عنه، الله يرضى. قال يتي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ناغا منزو الله صلى الله عليه وسلم في ليلة إضحيان، أو دري مي حسكي. إضحيان أي مضيعة مقمعة، wato dare wanda yake da farin wata. Wa alaihi hullatun hamra, a tare da shi akwai asin da asin ja, wato kaya wanda riga da wando iri ɗaya ko zani da mayafi iri ɗaya. Faja'altu anzuru ilaihi, sai na haɗu ina ta kallon sa, wato na ga manzo sa yayi ado, ya sa kaya da riga da wando iri ɗaya, ko kuma zani da ya ɗaura da mayafin da ya yafa iri ɗaya, kuma a wata wanda yake mai haske. To sai na haɗu ina ta kallon kyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila al-qamari, Kuma ina ta kallon wata yanda yake da kyau, domin yana da haske sosai wata, kamar a ce maka ɗan daren 14. Sai na kalli manzala sa sama, sai na kalli wata. Falahu indi ahsan min al-qamar. Yace wallahi manzala sama a wurina yafi wata kyau, ma'ana yafi wata haske da kyau. To wannan kaga halittar manzala sa sama daban take, ba a kwatanta ta da wani. Wannan hadisin ingantaccen hadisi ne shi. Hadisi na gaba, haddathana Sufyan ibn Waki' قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن الرؤاسي عن زهير عن أبي إسحاق قال سأل رجل البراء بن عازب. Wani mutum ya tambayi Barra bin Azib, akana wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mithla as-sayfi? Qala la, bal mithla al-qamar. Yace masa akana wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi mithla as-sayfi, shin fiskan manzala sallallahu ta kasance kamar takobi ne wajen kyau da kyalli, yadda in an goge takobi za a gan shi yana da kyau yana kyalli? Kala ya ce la, ba haka ba ne, bal misl al-qamar, ya wuce nan, misalin wata ne, kamar a ce wata ne mai haske in ka kalle shi, to haka kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, Bukhari ya ruwaito shi. Kuma sabbai sun ce idan abun farin ciki ya same shi ko fiskansa tana kyalli kamar rana ne, wato dan yana murmushi yana cikin farin ciki. In ko ba haka ba, koyaushe fiskansa kamar wata ne wajen haske. حدثنا أبو داود المصافحي سليمان بن سلمة حدثنا النضر بن شميل عن صالح بن أبي الأخضر عن ابن شهاب عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أبيض كأنما صيغ من فضة رجل الشعر. وانا حديث shi ma ingantaccen hadisi ne bi shawahidihi. Akwai makamanta irin wannan wanda yake nuna hadisi ingantacce ne duk da isnadin da'ifi. Wannan hadisin daga Ibn Shihab az-Zuhri, shi ka karbo daga Abu Salama, da shi ka karbo daga Abu Huraira radiyallahu anhu qala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abyada, manzo sama ya kasance fari ne. Muka ce fari haɗe da ja, kamar yadda a baya can muka karanta, shine asmar, ya kasance fari ne. Ka annama sigha min fidda, kai ka ce an kera shi ne daga azurfa, eh, kamar daga azurfa aka kera shi haka hasken sai yake. Rajulal sha'ri, mai tunkurarren gashi ne, mai gashinsa mai laushi ne, mai dan tunkurewa haka kaɗan. Duk wannan mun karanta su a baya. حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا الليث بن سعد عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عرض علي الأنبياء فإذا موسى عليه السلام ضرب من الرجال كأنه رجال شنوعة, ورأيت عيسى ابن مريم عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها عروة بن مسعود, ورأيت إبراهيم عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها صاحبكم يعني نفسه, ورأيت جبريل عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها دحية. وانا حديث شما إن ne kuma Imam Muslim ya ruwaito shi. Hadisin daga abin nan Abu Isa at-Tirmidhi ya ce Qutaybah bin Sa'id shi ya bashi labarin hadisi, shi ya karantar da shi. Kala kuma ya ce akhbarana Layth bin Sa'ad. Zaka ga a nan an sa ana ko ana ramzi ne na akhbarana, sana kuma ramzi ne na haddathana. So za mu yi takaro da irin wannan. Ba ana Layth bin Sa'ad ba ne, ma'ana sa akhbarana Layth bin Sa'ad. Layth bin Sa'ad ya ba mu labari, ya ba mu labari. An Abi Zubair an Jabir bin Abdullah, daga Jabir bin Abdullah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi kala ya ce urida alayya al-anbiya'u, an nuna mini annabawa. Eh, wato an kaman a sa maka abu a majigi ka gani, an tallata min annabawa, an nuna mini su. Fa iza Musa alaihi salam, sai gashi Annabi Musa alaihi salam barbun minar rijal, wani nau'i ne daga cikin mazaje, ka annahu min rijali shanu'a, kai ka ce yana daga cikin mazajen kabilan shanu'a. Shanu'a wata kabila ce a Yaman wanda suke matsakaita, su ba masu jiki ba, su ba 'yan sirara ba. Sannan abin nan galibin mutanen Yaman sirara ne, to nan kabilan tana mai tsaka-tsaki, ba sirara ba ne kuma ba masu kiba ba. To haka manzala sa sama yake. Wato ba za ka ce masa siriri ba, ba za ka ce masa kuma ƙato ba. Yana tsaka-tsaki, wannan shi yafi kyau akan mutum ya zama shangel-shangel kamar za a fure shi ya faɗi, ko ya zama mai jiki wanda da ƙyar da ƙyar yake tafiya, naman jikinsa na rawa. Wa ra'aytu Isa ibn Maryam, ya ce na ga Annabi Isa dan Maryam alaihi salam, fa iza aqrabu man ra'aytu bihi shabahan, sai gashi mafi kusa wanda na ga yayi kama da shi Urwatu bin Mas'ud, shine Urwatu dan Mas'ud. Wato abin nan wani sahabi ne kyakkyawa daga cikin sahabbai, ya ce to ya fi kama da Urwatu bin Mas'ud. Wa ra'aytu Ibrahim alaihi salam, na ga Annabi Ibrahim alaihi salam, fa iza aqrabu man ra'aytu bihi shabahan, sai gashi wanda nafi na ga yafi kusa da kama da shi sahibukum, abokinku, yani nafsahu, yana nufin kansa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yana cewa Annabi Ibrahim ya fi kama da ni, to amma manzon sama ya fi shi kyau ko ya fi Annabi Yusuf ma kyau, don Annabi Yusuf an ba shi rabin kyau ne. Wa ra'aytu Jibril alaihi salam, na ga malaika Jibril alaihi salam, fa iza aqrabu man ra'aytu bihi shabahan, sai gashi mafi kusan wanda na gan shi ya kama da shi Dihya, shine Dihyatul Kalbi, wanda wani lokacin malaika Jibril yana zuwa a surar Dihya, Dihyatul Kalbi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo a surar mutum, to ya fi kama da shi. Wato in ya siffanto a suran mutum kenan, domin mala'ika ba mutum ba ne, mun sani yana da fuka-fukai, mala'ika Jibril yana da fuka-fukai 600, wani fuffuke ɗaya kamar tsakanin sama da ƙasa. Ana nufin in ya zo a suran mutum to yana kama da Dihiyatul Kalbi, kamar yana zuwa a suransa ne. So hadisi yana karanta mana Annabi Ibrahim ya yi kama da manzon Allah sallallahu, ko kuma a ce manzon sama yana da kamanceceniya da Annabi Ibrahim kakan annabawa alaihi salatu wassalam. Hadisi na gaba, haddasana Sufyan ibn Waqi'in wa Muhammad bin Bashar, al-ma'ana wahidun, qala akhbarana Yazid ibn Harun an Sa'id al-Jurayri قال سمعت أبا الطفيل يقول رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وما بقي على وجه الأرض أحد رآه غيري، قلت سبه لي، قال كان أبيض مليحا مقصدا. Shi ma na hadisi ingantacce ne, Imam Muslim ma ya ruwaito shi daga Sufyan bin Waqi da Bashar bin da Muhammad bin Bashar, sai ce al-ma'ana wahid, mutum biyu ne suka rawaito hadisin amma ma'anan duk ɗaya ne ko da a lafuzan an saba. Qala, dukan su biyun suka ce akhbarana Yazid ibn Harun, ba ana Yazid ibn Harun, akhbarana ai abin nan haddathana kenan. Daga Sa'id al-Jurairi qala, ya ce samitu Abu Tufail, na ji Abu Tufail yaqulu, yana cewa ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma baqiya ala wajhi al-ardi ahadun ra'ahu ghayri, babu wani wanda ya rage a bayan ƙasa wanda ya gan shi in ba ni ba. Mana duk sabon manzo sama sun kare, ni ne na ƙarshe wanda na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi saɓani shi na ƙarshe ne ko kuma Anas bin Malik ne na ƙarshe, amma an firin jariza Tufail shi ne na ƙarshe, Abu Tufail afwa shi ne ƙarshen sahabbai rasuwa. Qultu, shi yasa ne ya ce ba wanda ya rage a bayan ƙasa wanda ya gan shi sai ni, ni kaɗai na rage ke. To kuma in baka ga manzon sama ba kaga kai ba sahabi ba ne, sai ka haɗu da shi. Qultu, sai nace sifhu li, in ji Sa'id bin al-Jurairi, ya ce ka siffanta min ya manzo Allah sama yake. Kala, sai ya ce kana abyada, manzo Allah fari ne ba baki ba ne, kuma farin sa yana haɗe da ja. Sannan malihan, ya kasance kyakkyawan mutum ne, shine ma'anan malihan, kyansa har kyalli yake. Sannan muqassadan, tsaka-tsaki ne, ba dogo ba, ba gajere ba, ba siriri ba, ba mai jiki ba, tsaka-tsaki yake sallallahu alaihi wasallam, shine muqassadan. Imam Muslim ma rawaito wannan hadisin, kenan ingantaccen hadisi ne. Hadisi na gaba, haddathana Abdullah bin Abdurrahman قال أخبرنا إبراهيم بن المنذر الحزامي قال أخبرنا عبد العزيز بن ثابت الزهري قال حدثني إسماعيل بن إبراهيم بن أخي موسى بن عقبة عن موسى بن عقبة عن كريب عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلج الثنيتين إذا تكلم رؤيا كالنور يخرج من بين ثناياه. Wannan hadisin Hadisi ne da'ifi, isnadin sa yana da rauni, amma ma'anarsa tana da kyau. Akwai hadisan da suka zo da ma'anarsa. To nan ma can inda aka ce ana nufin akhbarana Ibrahim. Ga sani akhbarana Abdul Aziz bin Thabit az-Zuhri, sai ce sani Isma'il, ma'ana haddathani Ibrahim. Wannan duka rumuz ne. Wannan kalan ko ba a faɗa ba kai zaka kaddara ta ne. Qala haddathani Isma'il bin Ibrahim ibn akhi Musa bin Uqba an Musa bin Uqba an Quraib an Ibn Abbas qala, Abdullah bin Abbas ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aflaja thaniyatayn, manzala sallallahu alaihi mai wararrun wushirya ne, mai wararrun wushirya ne, ma'ana wushiryansa bai haɗu da fiƙansa ba, ko bai haɗu da haƙoran da suke kusa da haƙarin da yake kusa da wushirya, shine ruba'iyya. Mutum abin nan saniya ta ne su ne haƙora guda biyu na gaba na mutum, su ake ce musu saniya ko sanaya, wushirya biyu. To da aka ce aflaju, alfalju shine me? Alfurja baina as-saniyat, baina as-sanaya war rubaiyat. Wayannan haƙora na gaba guda biyu su ne shirya, sai na gehe gehe su ne rubaiya. To sai da haka ba a manne suke da haƙoran da suke gefen su. Saboda haka wayannan guda biyu kowanne saniya ne, na gehe da gefen kowanne rubaiya ne, na gaban kwai shine annabu, wannan fiƙa kenan. To wani zaka samu haƙoransa guda biyu na gaban wushiryan kenan suna haɗe da waɗanda suke gefe gefen su, to wannan baya kyau sosai, ya kamata a ware suke a gaban. To sannan bayan suna ware a gaban kuma akwai ɗan taza, akwai ɗan gab tsakanin haƙoran guda biyu shiryan, wannan kuma suna ake cewa alfarqu, shine alfurja baina thaniyatayn, wato abin nan tsakanin wushirya guda biyun akwai abin nan, akwai ɗan alawus haka. Wanda shine aka ce haramun ne mutum ya dinga buɗa su, yana tsaga su, yana raba su. Na fatan mun fahimta. Haƙoransa dai yadda ake son haƙori kawai haka suke. Mun karanta a can ba wasu kan wasu ba ne, ba wasu suna kan wasu. Idza takallama, in za su yi magana, ru'ya kanur, za a ga kaman wani haske ya kharuju yana fita a tsakanin mushriyansa. In yana magana kamar ne saboda killin da suke. Wannan duka sifa ne na kyau. Idan mutum yana da wushirya ado ne, in yi dariya za ka ga wushiryan ta bayyana. To manzon sama haka yake, in ko magana yake kamar haske ne yake bayyana tsakanin wushiryan nasa guda biyu. Wannan su ne hadisai da suka rage a wancan babi na siffan halittar manzon sa, kusan sun maimaita abubuwan da aka faɗa a baya ne. To ga wani babi a gaba, babu ma ja'a fi khatamin nubuwati wa fihi thamaniyatu ahadith. Babin da ya zo wajen bayanin tambarin annabta da yake bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bayan kafaɗansa, a tsakanin kafaɗansa guda tambari wani abu ne kamar sitamfin aka yi kawai, kamar a yi sitamfin ne haka, akwai rasulullahi a jikinsa, amma nama ne wanda gashi yake a sama. So da yawa akwai sabon da wannan kawai suka gani suka yi imani, don halitta ne, Allah ne ya halicce shi a haka. In ya buɗe bayansa za ka ga rasulullahi, kuma nama ne ba mannawa aka yi ba, kaman an mun sitamfin ne, lalle wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan babin zai kawo mana hadisai guda 8 akan wannan. Imam Tirmidhi ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id قال أخبرنا حاتم بن إسماعيل عن الجعد بن عبد الرحمن قال سمعت السائب بن يزيد يقول ذهبت بي خالتي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لي يا رسول الله إن ابن أختي وجع فمسح صلى الله عليه وسلم رأسي ودعا لي بالبركة وتوضأ فشربت من وضوئه وقمت خلف ظهره فنظرت إلى الخاتم بين كتفيه فإذا هو مثل زر الحجلة. وانا حديث abin da ingantaccen hadisi ne, Imam Bukhari ma ya ruwaito hadisi. Yace Sa'ad bin Abun Asa'ib bin Yazid yana cewa zahabat bi khalati, ya fendo na ta tafi da ni ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fendo ita ce kanwar uwa ko yar uwa. Faqala sai ta ce ya Rasulullah Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ibna ukhti, wannan dan yar uwatawa, waji'un, bai da lafiya, akwai ciwo a jikinsa, yana fama da ciwo. Fa masa sallallahu alaihi wasallam ra'asi, ya ce sai manzo sallallahu sai ya shafa kaina, wada ali bil baraka, kuma ya mini addu'a Allah ya mini albarka. Wa tawadda'a, sai yayi alwala, fa sharibtu min wudu'ihi, na sha daga ruwan alwalansa. Wa qumtu khalfa zahrihi, sai na tsaya a bayansa, bayan bayansa. Fa nazartu ila al-khatami, sai na duba zuwa ga wannan tambari na annabtan, wannan sitamfin din, baina katifaihi, a tsakanin kafadunsa guda biyu, wani abu kaman sitamfin an rubuta Rasulullahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa iza huwa mislu dhirril hajala, sai gashi shi yana misalin kaman kulli ne na alhajala, wato wani dan bukka, shine hajala. Wato asalin shi hajala din kamar wani abu ne, bukka ne amma ba bukka ba, ana rataya shi a jikin wato ainihin kaman gado ko wani abu haka. Saboda haka sai kaman kai irin dan buta yar karama wanda ba amfani da ita ake ba, sai a je ta a gaban tebur misali. Kaga dama an yi ta na menene? Na ado ne kenan. To wannan shi ake cewa al abun nan al hajala, al qubba as-saghira, wato dan boto, kaman wani dan boton daki ko wata yar bukka yar karama, wanda wannan yar bukkan ana sa mata azrar, wato shine wani abu ne da ake sawa a jikin igiya. Bayan an yi igiya akwai na yin ta gaba gaba, ana masa gaba gaba haka. To kamar haka wato wannan abun yake, kamar gabar wannan dan bukka din, haka tambarin annabtan wato yake. Saboda haka azirru wani gaba ne na igiya, shi yasa botin ake ce masa zir, ana ce masa azrar, su ne botin kenan. Kaga botin yana da amfani amma kaman ado ake yin sa, sai kaga ana manna shi yanda zai yi wa riga kyau. To kaman botin yanzu a jikin riganka akwai botin, to tambarin annabtan kaman botin yake a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar riga ne a sa masa botin, to haka wannan tambarin yake, shine ma'ana kaman zirwul hajala. A dan yi dan wani abu kaman dan ƙaramin buka a sa masa igiya, to sai a yi wani gaba akan igiyan wanda yake nuna ado ne. To haka in ka dubi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka za a gani kamar wani botin ne aka manna masa wato ainihin a bayansa. To haka ainihin abun nan din yake shi, wato tambarin annabtarsa, kuma a tsakanin kafaɗunsa guda biyu, a nan tsakiya kenan, tsakiyan kafaɗunsa. حدثنا سعيد بن يعقوب الطلقاني قال أخبرنا أيوب بن جابر عن سماك بن حرب عن جابر بن عبد الله قال رأيت الخاتم بين كتفي رسول الله صلى الله عليه وسلم غدة حمراء مثل بيضة الحمامة. Kafin mu fassara wannan hadisin, hadisin baya ya ce kawo abin nan, yafin nonsa ne ta zo da shi wajen manzo sama bai da lafiya. Ta zo ta ga manzo sama cewa dan yar uwa ta bai da lafiya. To kaga manzo sama bayan kasancewarsa annabi mai wa'azi sannan likita ne. Idan wani bai da lafiya sai a kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai masa magani, ya masa tofi, shikenan sai ya warke, ko ya masa addu'a wato ainihin ya warke. Saboda haka ana kawo masa marasa lafiya. To da aka kawo shi sai ce fa masa ra'asi, sai ya shafi kai. Zai masa me kenan? Zai masa tawaida, zai masa ruqya. To ana son idan za ka yi ruqya, za ka yi mutum tofi ko za ka karanta masa wani abu, ka riƙe inda yake masa ciwo, ka taɓa wurin. In kai ne yake ciwo ka riƙe kan, in ciki ne ka riƙe cikin, sai ka yi masa tofi, ka masa addu'a. Yanzu idan kanka na ciwo, da za ka riƙe kan kawai ba ka ci komai ba, ka riƙe kan haka da ƙarfi na ɗan minti ɗaya, to in ka sake sai ka ji sauƙi, sai dai daga baya da. To ina ga kuma bayan ka riƙe ka yi addu'a, ka karanta wani abu ka tofa. Shi yasa wanda ya iya ruƙiya, to in zai fa yana me? Yana riƙe wato ainihin kan mara lafiya ne, yana riƙe kan mara lafiya. In hannu ne a yake raɗaɗi, a riƙe inda yake raɗaɗi, ko kanka za ka yi wa, sai ka riƙe wannan wuri. To sai ya ce sai ya riƙe ya shafa kaina, wa da ali albarka, kuma ya abin nan ya min addu'a Allah ya mini albarka.
Kaga bayan ya masa ruqya din kuma sai ya ce Allah ya maka albarka. To kaga albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da yawa. An ruwaito cewa inda ya taba din a kansa din ya masa addu'a. Daga baya shi wannan bawan Allah ya yi furfura, amma inda manzon Allah ya taba bai furfura ba, yana nan da bakin gashinsa. Shi kaɗai ne wanda bai furfura ba a jikin Sa'ib bin Yazid. To sai ya ce manzon sama sai alwala fa sharibtu min wudu'ihi, sai na sha daga ruwan alwalansa. Menene alwudu? Ruwan alwala. Saboda haka inda manzon sama yayi alwala, abin da ya taba jikinsa ya gangara sai ya tare, sai ya sha. Kaga shi ma magani ne. Manzon sama ana magani da gashin jikinsa da ruwan alwalansa, har jininsa ma an sha a matsayin magani. To bayan yayi wannan ne ya ce sai na tsaya, na zo na tsaya a bayansa na kalli zobbin annabta ne. Ko dai ya tsaya ne don ya ga wannan tambari, dama ya ji labari, ko kuma a'a ya tsaya a bayan ne sai aka dace sai ya ga wannan tambari na wato na ainihin annabta ne. To wannan shan ruwan alwala manzon sama shi kaɗai ne ake masa, ake tabarruki da abin da ya taɓa jikinsa, ko ruwan alwala, ko in ya sa riga kai ma ka zo ka sa don ka samu albarka, ko gashin jikinsa in aka yanke masa gashi kamar aski, ka je ka jiƙa gashin sai ka ba mara lafiya ya sha, sai ya warke saboda albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi kaɗai ne ake wani ba a masa wani. Ba ka zo ka jiƙa gashin wani ka sha, ko wani yayi alwala ka zo ka sha ba, wannan ruwan dotti kawai kake sha. Ba a samu ana yi wa Abubakar da Umar da Usmanu da Ali ba. Amma an ruwaito idan mutum yana da kambin baka ko kambin ido, irin in ka kalli mutum sai wani abu ya faru da shi, ko kai magana a kansa, ko ya burge ka, ko kana jin haushinsa sai wani abu ya faru da shi, to wannan idan an tabbatar da kambin bakan ko kambin ido ko ana tuhuman wannan abun ne, to shi wannan din yayi alwala, a tare ruwan alwalan sai a ba mara lafiya sai ya sha idan a cikinsa yake jin ciwo, in kuma a jikinsa ne sai a watsa masa wannan ruwan, ko a yi duka guda biyu, ko ya yi wanka a samu wani abu da ya taɓa jikinsa, wani ruwa haka sai amfani da shi. Wannan yana yin magani ga wanda yake da kambin baka wanda ya kama wani. Wataƙila wasu daga cikin wanda ake cewa mayu masu kambin baka ne ko kambin ido, ba wai maita ne wanda ake zuwa a saye ta na abin nan na tsafi ba. Wannan ya tabbata hadisi ingantacce, ana irin wannan magani ya faru da wani a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka sa wannan sahabin da ya kalle shi abu ya faru da shi din, aka ce yayi alwala, ya alwala, kuma aka bashi wancan, aka watsa masa ruwan kuma ya tashi. So ana abin nan, wannan yana magani. Amma haka kawai ba a zo a tarar ruwan alwalan mutum ko ruwan wankansa ko wani abu na jikinsa a ce za a nemi albarkansa ba, wannan ba a samu wannan ba. Hadisi na gama shine hadisin Sa'id ibn Yaqub at-Talqani wanda ya ce akhbarani Ayyub bin Jabir, Ayyub bin Jabir ya bani labari an Simak ibn Harb an Jabir bin Samura, daga Jabir bin Samura kale ya ce ra'aytu al-khatama baina katafai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghuddatan hamra misla baydatil hamama. Yace ra'aytu al-khatama, na ga tambari baina katafai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin kafadun manzala sama, na tambarin annabta, wanda wannan tambarin guddatan wani yankin nama ne hamra a ja, misla baizatil hamama, misalin kwan tattabara, kamar kwai ne na tattabara haka yake a bayansa wajen abato na ana kwatanta maka girmansa, ana kwatanta maka girmansa, amma kuma kalansa kuma ja ne. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, Imam Muslim ya ruwaito wato wannan hadisi. Duk ana gaya mana irin bayan siffan halittar manzon sama, to mene a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wannan tambari. حدثنا أبو مصعب المدني قال أخبرنا يوسف بن الماجشوني عن أبيه عن عاصم بن عمر بن قتادة عن جدته رميثة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ولو أشاء أن أقبل الخاتم خاتم الذي بين كتفيه من قربه لفعلت. يقول لسعد بن معاذ يوم مات اهتز له عرش الرحمن. وانا حديث دغا سميتو دغا abun nan Rumaitha, wato kakan Asim bin Umar, ya ce sami'tu Rasulullahi, tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya ƙulu, yana cewa li Sa'd bin Mu'az, ga Sa'd dan Mu'az, yawma mata, a ranar da ya rasu, itazza lahu arshur Rahman, al'arshin manzon Allah sallallahu abin al'arshin Allah ya girgiza da sababin mutuwansa. Na tsallake jumla a itiraziya ko? Dan sake koma don ku gane. Wato a lokacin da ya faɗan, lokacin da na dishi yana faɗan, walau asha'u, da na ga dama, an uqabbila khataman ladhi baina katafaihi, in sumbanci tambarin da ke tsakanin kafaɗunsa guda biyu, min qurbihi, saboda kusanci da nake da shi, la fa'altu, da na aikata. Kaga sami'tu, abun da ya ji din shine ƙarshen hadisi. Saboda haka sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, na ji manzo sama, walau asha'u, saboda kusanci na da shi a lokacin da nake jin sa, da na ga dama, an uqabbila al-khatama allazi baina katafai, in sumbanci tambarin da ke tsakanin kafadunsa guda biyu, min qurbi, saboda kusanci da nake da shi, la fa'altu, kusanci na da nake da shi, la fa'altu, da na aikata a lokacin da na ji abun da zan faɗa. Naji ya kulu, yana cewa li Sa'd ibn Mu'az, ga Sa'd dan Mu'az, yau mata, ranan da ya rasu, itazzalahu arshur Rahman, al'arshin Ubangiji ya girgiza da sababin mutuwansa. Nan matsala biyu ne. Matsala ta farko, ya ga zubbin ko abin nan tambari sitamfi a ba manzala sa sama wanda yake alama na annabta. Yace da na ga dama ma sai in sumbance shi, amma ban sumbanta. Kuma da ba abin da manzala sama zai masa, zai samu albarka. Sannan wannan yana tabbatar mana akwai wannan tambarin kenan. Yace sai ya ce kuma yana faɗa li Sa'd ibn Mu'az dangane da sha'anin Sa'd ibn Mu'az yawma mata, ranan da Sa'd ya rasu. Yace itazza lahu arshur Rahman, al'arshin Ubangiji subhanahu wata'ala ya girgiza da sababin mutuwan wato Sa'ad. Al'arshi gado na wato ainihin mulki na Ubangiji subhanahu wata'ala ya girgiza. Me ma'anar ya girgiza? Ya raurawa kawai. Ya raurawa. Ba ana nufin ya girgiza kamar zai faru. Ba wanda ya san wani irin girgiza. Amma abin da malamai suka ce, ya yi rawa saboda murna na gabatowar ran Sa'ad bin Mu'az. Don karrama Sa'ad bin Mu'az kenan radiyallahu anhu. Sa'ad bin Mu'az ya yi shahada ne a ranar Uhud. Abin nan afwan, ba ranar Uhud ba. Ya an ji masa rauni, nan Sa'ad bin Rabi shine shahada a yaƙin Uhud. Shi kuma Sa'ad bin Mu'az an masa rauni a Gazwatul Ahzab, yaƙin taron dangi. Yakin Ahzab shine yaƙin Khanda, yaƙin Gololo. Jini na zuba a jikinsa aka da shi Madina. Da aka je abin nan a yaƙin Banu Quraiza, shi aka kira ya zo ya hukunci me za a yi wa Banu Quraiza, Yahudawan Banu Quraiza. Lokacin da aka ji masa rauni sai ya ce Allahumma la tubinni hatta turiyani ma yuqirru bihi aini fi Bani Quraiza. Ya Allah, kar ka ɗauki raina sai ka nuna mini abin da zai faranta mini rai dangane da sha'anin Banu Quraiza. Saboda sun saba wa manzon sama alƙawari, su suka ba da dama Qurayshawa daga Ghatafana suka shigo ta ɓangaren su suka yaƙi musulmi. To shi kuma an jijji masa ciwo, an ji masa ciwo, jini na zuba. Yace ya Allah, kar ka ɗau raina sai ka yi musu wani hukunci wanda zai faranta mini rai. Shi gane ya dawo masallaci, ya dawo gida Madina, jini na zuba. Sai aka tafi yaƙin Banu Quraiza. Ba abin nan ba, ba tare da shi ba. Domin da aka dawo aka zauna, bayan an gama yaƙi an turo mala'iku da iska sun fatattaki wato su ainihin Qurayshawa daga Ghatafanawa. To sai aka dawo Madina. Ana dawa sai mala'ika Jibril ya zo. Sai ya ce aw qad wada'ta silaha ya Rasulullah. Ya Rasulullah, ka aje wato makami, fa innal mala'ikata lan tada ajnihata aslihata. To ai mala'iku su ba su aje makamansu, kai ka aje makaminka ne. Mala'iku ba su aje makaminsa ba. A tafi Banu Quraiza a je yaƙi Yahudawan Banu Quraiza. To lokacin manzon sama sai ya ce la yusalliyanna ahdakum al-asra illa bi Bani Quraiza. Kada wani yayi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Kuma lokacin da aka yi wannan magana bayan azhar ne, an yi sallan azhar. To nan ne aka kama hanya aka tafi wato anguwar Banu Quraiza. Da aka tafi anguwar Banu Quraiza, ku yi haƙuri mana in bai gyaro ba. Ai ba na ji daga wutan ne nake tamani. Kar ku abin nan, me nake faɗa ne? Kar kowa ya sallar la'asar sai a Banu Quraiza.
To kaga abin nan sai aka kama hanya, wasu ma la'asar ɗin ta musu hanya ba su yi sallah ba, wasu kuma sun yi hanya. To da aka je aka kewaye garin Banu Quraiza, sun kasa fitowa a yaƙi kuma sun ƙi su fito su sallama su miƙa wuya su musulunta. To har aka kewaye su dai aka yi kwanaki a haka. To daga baya da suka tabbatar da cewa za a jira a gama da su, inda Sayyidina Ali ya ɗau alwashin sai ya shiga ko da zai ɗanɗani abin da Hamza ya ɗanɗana na shahada a lokacin yaƙin Uhud. To a nan ne sai suka kama miƙa kai. Sai suka dinga fitowa suka sallama, amma ba su musulunta. To sai aka haɗa su wuri guda za a musu hukunci, ko dai a kakkashe su ko a kama su a matsayin furzinonin yaƙi, ko wanne zai iya yiwa. To sai wasu daga cikin abokai wanda suke da alaƙa da su a cikin sahabbai, wanda ƴan uwansu ne ko sun haɗa irin ƴan uwantaka haka da ake yi na abokantaka, sai suka zuwa suna gaya manzo suna cewa manzo suna insha Allah muna ganin dai sassauci za a musu, irin ne maganganu makamancin wannan, insha Allah muna ga dai sassauci za a musu sassauci. To sai manzo asma ya ce ni ba zan musu hukunci ba, ku je ku kira Sa'ad bin Mu'az, wannan wanda muke magana a kansa, ya zo ya musu hukunci. Dama kuma ya yi addu'a kar Allah ya ɗauki ransa sai ya ga irin hukuncin da za a musu saboda laifin da suka yi. To shine sai aka je aka ɗauko shi, aka ɗora shi akan jaki, ba zai iya tafiya da ƙafa. Ana zaune da aka hango yana zuwa, manzo sama ya ga ya taho, da ya iso kafin ya ƙariso sai manzo sama ya ce qumu ila sayyidikum, ku tashi ku tari shugaban ku. Shine suka tashi suka tari Sa'ad bin Mu'az. To da Sa'ad bin Mu'az ya zo sai manzo sama sai ya ce to wayannan mutanen Banu Qurayza kai zaka musu hukunci, me kake ganin za a musu? Wani irin hukunci kake ganin za a musu? Kaga Allah ya amsa addu'an, shi ne ma zai faɗi me za a musu. Sai ce ya Rasulullahi, duk hukuncin da na yi shi za a zartar musu? Aka ce masa eh. Sai ce to ni abin da nake gani duk wani wanda ya balaga a cikin su a kashe shi, da yaransu da matansu kuma a ribace su a matsayin bayi, amma in dai namiji ne ya balaga mayaki to a kashe shi kawai. Ina faɗa haka sai manzo sama sai ya ce laqad hakamta fihi bi hukmillahi min sab'in fawqi sab'i samawat. Kayi musu irin hukuncin da Allah ya musu a saman samman bakwai, hukuncin ya daidai da yadda Allah ya musu hukunci. Shikenan daga nan aka ware maza balagaggu, aka ware yara daban, mata daban. Duk wanda ya balaga to an riga an tona rami, sai a zo a sa shi a bugi wuyansa a ramin da bayansa sai a tura shi. Haka aka kashe su gaba ɗaya. Idan ana shakkan mutum ya balaga ko bai balaga ba sai a duba maransa, akwai gashi ko babu. Idan akwai gashi a maransa to ya balaga, sai a sa shi cikin wa'inda za a halaka. Idan kuma babu sai a ƙyale shi, ya nuna bai balaga ba kenan. Hadiyatul Qurazi ya ce aka duba marana sai aka samu babu gashi, saboda haka shi aka ƙyale shi. Daga baya kuma ya musulunta, ya zama daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi dalili in mutum ya gashin gaba to kenan ya balaga. To wannan daga baya yana komawa, ana komawa Madina sai Allah ya ɗauki ransa, ya nuna masa hukuncin da aka yi wa Banu Quraiza. To shine da ya rasu, shine maza sama ya ce ihtazza arshur Rahman li mauti sa, wato al'arshin Allah ya girgiza da sababin mutuwansa, ko ka ce ya yi rawa, ya raurawa da sababin mutuwan Sa'ad bin Mu'az. Sai malamai suka ce saboda murna da farin cikin ana kawo ran Sa'ad bin Mu'az saboda matsayinsa. Ba wanda aka ce al'arshi ya girgiza da sababin rasuwansa sai shi. Wannan wata daraja ne da Sa'ad bin Mu'az wato ainihin ya samu wajen Ubangiji subhanahu wataala. To amma wani irin raurawa al'arshin yayi, wani irin girgiza yayi, wallahu alam, ba wanda ya sani. To al'arshin ma ai baka san siffansa ya yake ba, ballanta na ka gane irin girgizan. Domin al'arshin Allah ya fi wannan duniyar tamu gaba ɗaya girma. A zuwa hadisi ko a maganganun Abdullahi bin Abbas ya ce kursiyin Allah, kamar yadda Allah ta ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah shine kujeran mulki ba gado na Allah subhanahu wataala, ya fi sammai da kasai girma. Abdullahi bin Abbas ya ce da za a ɗauki kursiyin a jefa su a cikin sammai da kasai, sai zama kamar ka jefa zobbe ne a jeji. Da za ka jefa sammai da ƙasai afwan akan kursiyi, sai ya zama kaman ka jefa zobbe ne a jeji, ba wani abun da zai mamaye. Tazaran fa kenan. Yanzu in ka je ka ko a ɗakin ka ne ka jefa zobbe, za a kwatanta a ce zobbe nan ya fi ɗakin nan ya fi zobben girma, ai ko faɗa ma ba za a yi ba. To haka inda za ka jefa sammai da ƙasai akan kursi, haka tazaran yake.
Sai ce da za ka ɗauki kursiyi kuma ka jefa shi akan al'arshi, shi ma sai zama kaman ka jefa zobe a jeji, haka tazaran yake. Sai ya ce al'arshu la ya'rifu qadrahu illa Allah. Al'arshi kuma ba wanda ya san girman sa sai Allah. Ba a yi sama a kwatanta ba, to da me za a kwatanta? Na ma ana maganar girma, girman sammai da ƙasai ake kwatanta. To su ma ba wani abu ba ne a kursi, kursi ba wani abu ba ne an kwatanta shi da al'arshi. To wannan al'arshin shine ya zo a hadisi ingantacce cewa ya raurawa da sababin wato rasuwan Sa'ad bin Mu'az saboda matsayinsa, raurawa wanda Allah ta'ala shi san wace iri. Hadisi na gaba, haddasana Ahmad bin Abdata ad-Dabbi wa Ali ibn Hujr wa Ali ibn Hujr wa ghayr wahid qalu أخبرنا عيسى بن يونس عن عمر بن عبد الله مولى غفرة قال حدثني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال كان علي رضي الله عنه إذا وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث بطوله وقال بين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين. Wannan hadisi ne wanda isnadin sa da'ifi ne, mai rauni ne, amma ma'anansa kuma mai kyau ne don ya zo a wasu nassoshi. Ibrahim bin Muhammad, Muhammad yana daga cikin ‘ya'yan Sayyidina Ali, Muhammad bin Ali kenan. Yake ba da labari ya ce, kana Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali Allah ya da shi ya kasance iza wasafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inda ya siffanta manzala sallallahu sai ya ce kaza da kaza, fa zakara alhadisa biduli, sai ambaci hadisin da tsawon sa. Yanzu nan za a kama mana muhallu shahid don mun karanta hadisin a baya. Cewa manzon Allah matsakaici ne, fari ne wanda yake haɗe da ja da sauransu. Sai ce wa qala, sai ya ce baina katafaihi khatamun nubu, a tsakanin kafaɗansa akwai tambari na annabta, sitamfin na annabta a tsakanin kafaɗansa guda biyu ta baya. Wa huwa khatamun nabiyyin, kuma shi cikamakin annabawa, wato daga shi babu wani annabi. To kaga akwai abin nan zobbe ko kuma abin nan tambari na annabta tsakanin kafaɗansa biyu, wannan mun karanta hadisai ingantattu a baya. Sannan shine cikamakin annabawa, kuma Qur'ani ya tabbatar, hadisi ya tabbatar. Ubangiji ta yana cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Zaka manzon Allah ne cikamakin annaba, ba wani annabi bayansa. Kuma ya ce law kana nabiyyun ba'di la kana Umar walakin la nabiyya ba'di. Da za wani annabi bayana zai zama Umar, dai babu annabi bayana, la nabiyya ba'di, babu annabi bayana. حدثنا محمد بن بشار قال أخبرنا أبو عاصم قال أنبأنا عزرة بن ثابت قال حدثني إلباء بن أحمر اليشكري قال حدثني أبو زيد عمر بن أخطب الأنصاري قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا زيد أدن مني فامسح ظهري، فمسحت ظهره فوقعت أصابه على الخاتم. قلت وما الخاتم؟ قال شعرات مجتمعات. Wannan hadisin shi ma hadisi ne ingantacce, hadisi ne hasan ingantacce, kuma Imam Ahmad ma rawaito shi. Wannan hadisin Abu Zaid shine Umar bin Akhtab al-Ansari. Kale ya ce qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon sama ya ce mini ya Aba Zaid, ya Abu Zaid, ya baban Zaid, udnu minni, matso kusa da ni, famsa zahari, ka shafa bayana. Sai ce famasahtu zahrahu, sai na shafa bayansa, fa waqa'at asabi'i, sai hannuna ya afka alal khatami akan tambarin annabtansa. Shafa bayana, ila ya bashi, ya ce masa haka don ya taba fa akwai tambarin annabta a bayansa, don ya ƙara maka imani ko kai imani da sababin. Qultu, wanda ya rawaito hadisin shine al-Yashkuri, sai ya ce masa wa mal khatam, to yaya shi wannan tambarin yake na annabta a bayansa? Qala sha'aratun mujtami'atun, gashi ne a harhaɗe, gashi ne a harhaɗe. To nan ba ana nufin gashi ne tambari ba, don a baya can mun karanta yanki ne na me, na nama, yanki ne na nama wanda yake ja, ma'ana a saman wannan naman din akwai gashi, nama ne tambarin, sannan kuma ga gashi. Kaga kenan akwai gashi a saman wannan tambari kenan. To haka aka abin nan, haka yake. Hadisi na gaba, haddathana Abu Ammar al-Husayn ibn Quraish al-Khuzai قال أنبأني علي بن حسين بن واقد قال حدثني أبي قال حدثني عبد الله بن بريدة قال سمعت أبي بريدة يقول جاء سلمان الفارسي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قدم المدينة بمائدة عليها رطب، فوضعها بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال يا سلمان ما هذا؟ فقال صدقة عليك وعلى أصحابك. فقال ارفعها فإنا لا نأكل الصدقة. قال فرفعها، فجاء الغد بمثله فوضعه بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال ما هذا يا سلمان؟ فقال هدية لك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه ابسطوا. ثم نظر إلى الخاتم على ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم فآمن به. وكان لليهود، فاشتراه رسول الله صلى الله عليه وسلم بكذا وكذا درهما على أن يغرس لهم نخلا فيعمل سلمان فيه حتى تدعم. فغرس رسول الله صلى الله عليه وسلم النخيل إلا نخلة واحدة غرسها عمر رضي الله عنه، فحملت النخل من عامها ولن تحمل نخلة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شأن هذه النخلة؟ فقال عمر يا رسول الله أنا غرستها. فنزعها رسول الله صلى الله عليه وسلم فغرسها فحملت من آمها. حديث حسن ne kuma Imam Ahmad ya ruwaito shi. Hadisin Abu Buraida ya ce ja'a Salman al-Farisi ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salman al-Farisi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a sanin sa mutum Faris. Hina qadima al-Madinata, yayin da manzon sallallahu ya gabato Madina, ya zo Madina, sai ya zo masa bi ma'idatin, wato da kabaki. Ma'ida kaman ka ce plate ko tire na abinci. Alaiha rutabun, akwai irin dibino rutab masu laushin nan akan wannan kabaki na abinci din ko akwashin abinci. Fa wada'aha bayna yaday Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ajiye su a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato su dibine kenan da a cikin wannan kwano. Fa qala, manzon sallallahu sai ya ce ya Salman ma hadha? Yace Salman me wannan? Fa qala, sai Salman ya ce sadaqatun alayka wa ala ashabika, sadaka ne na baka da sahabbanka. Ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu sai ya ce masa ifaha, ɗauke ta, ɗauke wannan dibinon, fa inna la na'kulu sadaqa, mu ba ma ci sadaka. Domin sadaka haramun ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci, amma sahabbansa za su ci, Ahlul Baiti ma ba za su ci, danginsa ba sa ci. Me yasa ba sa cin sadaka? Saboda sadaka ba abu ne mai daraja ba. Manzon sama baya ci, amma yana cin kyauta. Shi sadaka ana ba da ita ne galibi ga mutanen da ba su da wadata ko ba su da matsayi, su ake ba su sadaka. Shi yasa sadaka an ka fitar da ita lada kawai kake nema, ana ba mutum saboda rauninsa, saboda talaucinsa, sai ka bashi. Shi yasa da wanda ka sani da wanda baka sani ba duk kana ba sadaka, da dan uwanka da ba dan uwanka ba, da wanda kake so da wanda baka so duk kana ba sadaka, da wanda kake ganin girmansa da wanda baka ganin girmansa duk kana ba shi sadaka. Saboda kai ladan kake dubawa ba wanda zaka ba. Idan zakka ne kuma dauɗa ne aka cire daga cikin dukiya sai a bayar domin dukiyar ta tsarkaka. To sai aka haramta manzala sama shin sadaka ko zakka da shi da iyalansa, yan uwansa da kuma matansa, ba sa cin sadaka. Qala farafa'aha, sai ya ɗauke sadakan. Amma kai ya halatta ka ci sadaka, ne ma ya halatta na ci, babu wani matsala. Wanda kai miskini ne za ka ci zakka, za ka ci sadaka. In kai mawadaci ne ba za ka ci zakka ba, amma sadaka an baka kana iya karɓa. Amma manzo sama matsayinsa ya wuce. Faja al-ghada, sai washe gari sai ya zo bi mislihi, da irin wannan dibino ya zo ya zube shi a gabansa. Fa wadahu bayna yadayhi, bayna yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya aje a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce ma haza ya Salman? Salman me wannan? Faqala hadiyatul laka, wannan kyauta ne na kawo maka, kyauta ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓa. Saboda kyauta ita kuma akwai girmama. Duk wanda ka ba kyauta don kana son sa ne ka ba shi, ko don kana girmama shi. Shi yasa ko shugaban ƙasa ana ba shi award, ai kyauta kenan. A tara jama'a a miƙa masa don a daraja shi. Amma ka je ka ba shi sadaka ba, za ga wani mawadaci ka ce malam ga sadaka fi sabilillah. A sai dai mabukaci shi yake ba wa sadaka. To sai maza su sai ya karɓa, sai ya ce wa sabansa ifsudu, ku shimfiɗa wani abu ku zuba wannan dibino. Kuma a ce a shimfiɗa sufura ko leda ko wani abu haka, sai a zuba dibino. Shi kenan sai aka zuba aka kama ci kenan ko? Aka kama ci.
Thumma nazara ila al-khatam, sannan shi Salman al-Farisi a lokacin bai musulunta ba, aiko shi akai, sai ya zo abin nan ya zo ne ba manzon Allah kyauta, sai ya duba wannan tambari na bayan manzon Allah sassama, ya duba al-khatan tambarin annabta ala zahri rasulullah sassama a bayan manzon Allah sassama, fa amana bi, sai imani. Ganin wannan tambarin sai ya sa ya imani, radiyallahu anhu. Wa kana lil Yahudi, da ya kasance bawa ne na Yahudawa shi Salman al-Farisi, fashtarahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kaza wa kaza dirham, sai manzon sama sai ya saye shi da kaza da kaza na dirhami, ba faɗi adadin ba, ma'ana sai ya saye shi da dirhami masu yawa kuɗi. Saboda me? Saboda ya musulunta, ya zama mutumin kirki, ko saboda akwai alaman kirki a tare da shi, kuma ya musulunta da sababin wannan. Ala an ya gharisa lahum nakhlan, amma a bisa ya saye shi ne don ya zo ya dasa musu dibinai, ya dinga dasa musu dibino, shi ya iya aikin dibino. Fa ya amalu Salmanu fi, a bisa Salman ya yi aiki a cikin wannan gonar dibinon hatta tu'ima, har dibinon su yi zaki, ya zama sun nuna. Fa gharasa rasul sama an-nakhila, manzon Allah sallallahu alaihi sai ya dasa dabinin da kansa, aka kawo dabinin ya dasa da kansa. Illa nakhlatun wahidatun, sai dibino guda ɗaya, bishiyan dibino guda ɗayan, garasaha Umar radiyallahu anhu, sai na Umar sai ya dasa dibino guda ɗaya. In an ce annakhla bishiyan dibino, ba wai ƴaƴan dibino ba. Annakhil kuma jam'in sa kenan, wato dibinai masu yawa. So dibino yana daga cikin bishiyoyi masu daraja, kuma ba bishiyan da ta fi shi daraja. Bishiya ce mai daraja, shi yasa aka buga misali la ilaha illallah da ita, aka ce kamar bishiyar dibino. Sai Larabawa ne balarabe ke cewa waradna ma a dijlata khaira ma'in wa zurna ashrafa shajari nakhila. Mun zo ruwan Dijila, shine ruwan da yafi kowanne, mun ziyarci bishiyar da tafi kowace daraja, ita ce bishiyar dibino. To sai bi guda ɗaya Umar sai dasa ta, fa hamalatin nakhlu, duk dibi manzo sama ya shuka, sai suka ɗau ciki, suka yi ‘ya'ya min amiha a wannan shekaran. Walan tamil ko fa hamalatin nakhila ko walan tamil nakhlatun fa hamalatin nakhlu, sai dibinin suka ɗau ciki, suka yi ‘ya'ya min amiha a wannan shekarun nasu. Walan tamil nakhlatun, sai wata dibino guda ɗaya, bishiyan dibino ɗaya, ita bata yi ‘ya'ya ba. Faƙala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu sai ya ce ma shanu hadhihi nakhala, me shanin wannan dibino ne, me ya faru da wannan bishiyan dibino, ita bata yi ‘ya'ya ba? Faƙala Umar, Umar sai ya ce ya rasulullahi ana garastuha, ya ce ya Umar, ni ne na dasa wannan dibino, ni ne garaje na dasa wannan bishiyan, duk sauran kai ka dasa su. Fa nazaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya sake cire, ya balle wannan dibinon, ya tona ta, ya cire ta, fa garasa, sai ya dasa ta da kansa. Fa hamalat min amiha, fa hamilat min amiha, shikenan dibinon sai ya ɗau ciki yayi yaya. A sai wancan ɗin sun yi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya dasa su. To ita wannan dibinon da Umar ya dasa kuma sai ta fushi kenan ko ta ki ta yi aya, saboda ta bari mana manzon Allah ya dasa ta, ita ma ya bari mana ta abin nan, manzon Allah ya dasa ta da hannunsa. To kaga sai kuma manzon da ya dasa ta sai ta yi yaya. Muhallu shayi shine Salman al-Farisi ya ga zubbe ko kuma tambari na annabtan manzo sama, kuma har ya yi imani da sauran. Kuma Salman al-Farisi ana buga misalin sa a wajen imani, ana buga misali da shi. Da manzo sama ya ce, Ubangiji ta ce wa akharuna minhum lamma yalhaqu bihim, wasu da su zo bayan Larabawa ba su haɗu da manzo sama amma za su imani da shi. Sai sahabbai suka ce su wa wayannan mutane? Sai manzo sai runa Salman al-Farisi ya ce su ne irin wayannan wayanda ba Larabawa ba. Law kana al-imanu fi thurayya lanalahu rajulun minhum, da imanin za a kai shi can surayya, shine abin nan tauraro kaza da ƴaƴanta nan a makale shi, to da wani daga cikin su zai haura ya je ɗauko imani. Mana komin malan imanin zai, kuma gashi shi ba balarabe wani bai iya larabci ba, an karanta masa Qur'ani ma bai zai gane me ake faɗa ba, sai ya koya. To kaga Salman Farisi aka nuna aka ce shi ne wannan. Lokacin da za a yi yaƙin Ahzab, shi ya ba da shawaran a haƙa Khandak, wato a zo a haƙa rami. Yace mu a Farisa idan abokanin gaba suka yi mana taron danki, suka yi yo kanmu, to muna tona rami ne mu hana su su shiga garin mu. Sai manzo Allah ya ce a tona, aka tona ramin kuma shiga garin ya gagare su. Sannan aka yi kwana da kwanaki ana buga, sai daga baya Banu Qurayza suka ba su wato ƙofa, suka shigo ta ɓangaren su, bayan da sun yi alƙawari ba za su ba su ƙofa, suka shigo ta wurin. Allah ya turo mala'iku da iska suka fatattake su, sannan aka ci galba a kansu. To Salman al-Farisi shi ya ba da wannan abun nan ne.
So shi ba balarabe ba, amma Allah ya ɗaukaka shi a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ne yake cewa laqad amru kamal insanu illa bidini wala tatruku taqwa tika ala nasab laqad rafa'a al-islamu Salman Farisi kama wada ash-shirka an-nasib abada. Yace ka riƙe addinin ka shine kiman ka, ba dangin ka ba. Musulunci ya ɗaukaka Salman al-Farisi kuma shi ba a cikin Larabawa. Sannan ya kaskantar da Abu Lahab kuma shi ba Quraishi ne, babban manzon Allah ne ma sallallahu alaihi wasallam, saboda bai yi imani. So shi har izgilanci ake masa cewa me danginka, Yahuda sai su ce Salmanu ga mana waye danginka, kai dan waye jikan waye. Don in ya fara faɗa to ba Laraba zai faɗa ba, kaga ya kaskanta. To sai ya ce abil islamu la abali siwahu idza iftakaru bi Qais aw Tamim. Sai ya ce ni babana shine musulunci, shine ni musulunci shine babana. Kowa ya je alfahari da kabilansa Banu Tamimin ko Banu Qais, ni kuma babana shine musulunci, ban san wani baba ba in ba musulunci. Shine Yahuda suke ce masa laqad allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-qira'ata Salman. Kana cewa annabin ku ya karantar da ku, ya koya muku har inda za ku yi ba haya ne. In ji Yahudu suna tambayansa, dama asali bawan su ne aka sai. Sai ce ajal na ana an nastaqbila al-qiblata li bawlin aw gha'idin aw an nastanjiya bi yaminin aw an nastanjiya bi azbin aw rawf. Yace yi manzo Allah ya koya mana yadda za mu yi ba haya. Ya ce kar mu fuskanci alƙibla in za mu yi ba haya ko fitsari. Ya ce kar mu yi tsarki da abin nan da hannun dama don ƙazanta ne. Ya ce kar mu yi tsarki da kashi, kar mu yi tsarki da kashin dabba. Manzon sama ne ya koya mana wannan. So Allah ta'ala ya ɗaukaka shi a cikin wato ainihin sahabbai. Sauran hadisai guda uku amma ko guda biyu ne. Saura minti nawa ne? Za mu tsaya nan insha Allah rana ta sai mu karisa su kuma mu ci gaba da sauran wato da babin da ke gaba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.